To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka a yanzu haka. Tarƙashi an tona wani asiri fa a yanzu yanzu. Hakan ne saka Nasir El Rufa'i yake ganin kamar abin da wannan malamin ya masa kamar akwai wani nufi. Kuma dama ya faɗa masa ai bai ɓoye masa ba kuma bai munafurce sa ba. Ya ce idan lokaci yayi zai buɗe aiki fa, sai dai ya haƙuri kawai. Ko me yayi zafi Nasir El Rufa'i ke gawa malamin nan wannan maganganu, kuma Atiku Abubakar ya kama hannu ya riƙe baki a hannunsa. Peter Obi ya yi mamaki sosai bisa yadda ya ji abubuwan da ya fito daga bakin wannan shehin malami wanda aka yi masa ittifaƙi zancensa baya ƙarya. Babbar magana. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ce. Haƙiƙa Nasir El Rufa'i ya yi amai ya lashe bisa yadda yake wa duniya borin kunya, bisa yadda yake nuna shi fa hakan bai faɗa ba, kuma ya faɗa shi fa bai san ya faɗa ba. Ka ji wani zance mara kai mara gindi, in ji Bahaushe. Ka faɗa abu kuma har kake raba tawili a kai, ka ga tabbacin ka faɗa kenan. Haƙiƙa wani malami ya fito yana faɗin wasu abubuwa, ga dalilin da yasa malamin ya fito yake faɗa wa duniya kuma yake gaya wa duniya gaskiya. Hakan ne ya saka in dai mutum kana da hankali kuma kana tunani ka ji wannan maganar da malamin yake faɗa, ka san abin da zai faru ne a 2027 in ba a tashi tsaye an gyara ba. Shi zai faru a 2027. Nasir El Rufa'i, tsohon gwamna a Kaduna, ya fito ya faɗi wasu maganganu masu ɗaukar hankali bisa yadda yake cewa ko a ba su mulkin nan ko kuma su yi ta'addanci da ba a zato ba kuma ba a yi tunani ba. Wannan furucin na Nasir El Rufa'i, wannan furucin nashi ne ƙona wannan babban malami shehi na Ahlus Sunnah da ya ce to ko zai harbe shi ko zai fara ta kansa, ya zama dole ya fito sai ta masa kafiritu. Saboda wannan zance ne na rashin ilimi, kuma wannan zance ne na rashin ɗa'a, kuma zance ne na rashin lissafi. Shi ya sa ya ce ya zama dole ko zai a raba shi gida biyu ko za a raba shi gunduwa gunduwa ma, sai ya fito ya buɗe aiki. Hakan ne ya saka Nasir El Rufa'i ya lashe takobi kuma ya ɗauki wasu niyya ta banza da ta wofi bisa yadda yake cewa ya zama dole sai ya shari'a da wannan malami. Hakan ne ya saka ya ce duk abin da zai faɗa ya faɗa, kuma duk abin da yake shiri da shi, shi ma a cikin shiri yake. Shi ba zai ce ba dai kuma ba zai ba shi haƙuri ba kuma ba zai ce ya fasa ba. In dai bai fasa sa shi ƙara ba, shege ne shi cikin uwarsa, ba ɗan halak ya fito ba. Wannan furucin ya ƙona wa Musa Rabi'u Kwankwaso ne bisa yadda yake cewa abubuwan da yake faruwa a shi dama Nasir El Rufa'i mutum ne wanda yake cin duniyar Atiku Abubakar kuma yake cin duniyar Peter Obi bisa yadda yake karɓo kwangila a hannun wasu manya-manyan jami'o'i na ƙarƙashin hukumar APC iya musu zagon ƙasa. Wannan dalilin ne sa malamin nan ya ce da shi, kai Nasir El Rufa'i, ka ji tsoron Allah kuma ka tana fa za a mutu. Shi yasa nake ƙara gaya ma gaskiya. Haƙiƙa asirin Nasir El Rufa'i ya gama tonuwa yanzu.